'Yan mata da yara da kake gani suna ta talla, baka san sirrin bane. Kai kuma kana nan kana jin haushi an bar suna ta yawo. Dan ba su yawon nan suka yi talla ba, me za su? Ba za a ci komai gidan ba. Wata da kake ganinta, wata wurin kakarta ne take, ba uwan ba uban, duk ba mai wannan uzurin. Wata uban na can kwance, yana can kwance yana jiya bai da lafiya. Wata ya rasu, wata wacce ta rasu aka bar ta wurin kishiyar uwa. Abubuwa dai ga su nan. Wasu kuma dole ne, dole a hito a yi wannan saide-saiden, saboda da shi ne wani yaro sai ya kai ƙarfe 9 da dare yana talla, har yanzu ana jiran shi, saboda shi ma bai saida ba, yana can ana jiran shi ya kawo abin da za a dan gyarawa a ci. Tunda munan ba kwamiti ke gare mu ba, ba tsari ke gare mu na irin taimakon gajiyayyu ba, wanda muka tsara ma kanmu mu zanki taimaka ma ire-iren waɗannan mutanen, ce da mun san su. In ma wani sabo ya samu irin wannan halin, shi ma mun san shi. Ba mu da wannan tsarin. To ka gaya mana dan Allah, an mutum bai talla ba, me zai? Da wasu masu bara, duk dole ce wasu ke sa su. Akwai masu talla wanda tallace suke yi ta isa sun ci sun ƙoshi, ba su da buƙata wannan tallan. Akwai su, ba su da yawa. Akwai mutanen da suke bara, su ma ba su da buƙatar bara suke yin ta. Muna ganewa ko? Akwai kuma waɗanda bara su suka yi yawa, suna yin baran ne saboda ba yadda za a yi sai an yi bara. To da haka dai wannan yana nuna mana cewa halaccin mace tana iya aikin da ɗa namiji ke yi, saboda babu ɗa namijin a gidansu, babu wanda zai musu. To in ba ta yi ba, mutuwa za a yi, sai a lalace, sai a tagayyara. Saboda haka dole ta tashi ta yi wannan aikin. Allah ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaqalahuma, sai annabi Musa ya shayar masa da dabbobinsu. Ma'ana annabi Musa alayhi salam sai ya ce ku kawo, alhali lokacin mazan na nan, tunda shi ma namiji ne ko? Ya ce ku kawo dabbobin naku, ku kawo abun ban ruwan, ya ebo ruwan ya shayar da dabbobin. An rawaito kamar yadda Malam Ibn Abi.